Sayyida Fatima alaihi salam, ba ka zama alami ga wannan addini din sai ka zamanto mai tsayuwa tsayin daka wurin amr bil ma'arufi da kuma nahyu anil munkari. An gane ai, su ne wanda Qur'ani yake kiransu da al akhyar: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Saboda haka Sayyida Fatima ta zama daga cikin al akhyar a cikin al'umma. Ba ka zamantowa alami na addinin Allah, an gane ai, sai ka zama wato abin da ya shafi wato wanda ake zalunta. Daga lokacin da ka zama alamin addini, to za ka zama mazalumi. Dukkaninmu ba wanda ya jahilci mazalumiyar Sayyida Fatima alaihi salam ta dukkanin fuska daga fuskoki na rayuwarta, an gane ai. To dole ya zamanto sai ka zama wannan mazalumi din, ko dai ka zama mazalumi ko kuma ka zama abin da ya shafi azzalimi. Sai ma'arufi da nahyu anil munkari, kasantuwar wanda duniya ta bayyana abin da ya shafi mazalumiyarsu, an gane, a kowa ya shaida cewa su abin da ya shafi mazalumai ne. Imamul Hujja ajallahu ta'ala farjahu sharif, jikokin Sayyida Fatima alaihi salam, zai zo itarar da mabiya Sayyida na hakika, an gane ai, waɗanda suka tsantsance wilayar su ga Allah, ga manzon Allah, kuma suka shelanta bara'an su da makiya Allah, makiya addinin Allah. Su ne mataimakansa kuma su ne masu abin da ya shafi sauraronsa. Imamin Hujja ajallahu ta'ala farjahu sharif zai zo itarar da masoya Sayyida, mabiya Sayyida alaihi salam, kasantuwar su masu tsayuwa da amr bil ma'rufi da kuma nahyi anil munkar, an gane ai. Waɗannan kuma za su zama to su ne wato mataimaka Imamul Hujja, kuma su ne masu sauraron Imamul Hujja. Imamul Hujja zai zo itarar da tsantsar masoya Sayyida alaihi salam ana zaluntar su a doron ƙasa, sun zama kama zalumai, an hana su addinin su, ana farautar su, ana kashe su, ana kulle su, ana da abin da ya kama da haka, an gane ai. Zai zo itarar da waɗannan mabiya ɗin suna fafutuka na ƙoƙarin tabbatar da adalci, an gane ai, a matsayin su na mazalumai. To kuma waɗannan su ne mataimakansa, kuma su ne abin da ya shafi, wato abin da ya shafi masu sauraron sa. Duk wata marji'iyya, an gane ai, wani marji'anci na malamai akan wannan fannin suke, an gane ai, akan wannan fannin suke. Da haka alhamdulillah muna ƙara jinjina ga Allah ba mu ikon ɗabbaka waɗannan darussa da muka ji daga malamai. Imamul Hujja ba, amma duk wanda ba ɗan gwagwarmaya ba ne a wannan tafarki ɗin, babu shakka zai yi inkarin bayyanar Imamul Hujja, saboda abin da zai zo yi kenan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu da wannan jagora, ka taimaki malam da taimakonka, albarkacin manzo da alayen gidansa, ka haɗa kawukan mu, ka haɗa zukatan mu akan abin da ka fi so zuwa gare shi.